Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel ɗin tamu ta Kundin Wasanni TV. Kamar yadda kuka sani, ni dai sunana Muhammadu Manir Ismail. A daidai wannan lokaci ina tafa da labaran ƙwallon ƙafa da suka shafi ƙungiyar Barcelona, ƙungiyar Real Madrid da ƙungiyar Paris Saint-Germain da kuma ƙungiyar Bayern Munich da kuma ƙungiyar Manchester United. Amma kafin mu wuce a cikin labaran namu da muke tafa da su a yanzu, zan so in dunkula godiya ta in tillata a wurin Injiniya Ibrahim Alareni, wanda ya ce lalle lalle dole dole he na yi bidiyon nan. To injiniya, ina godiya, kuma injiniya zan yi wannan bidiyon, sannan kuma injiniya ina dai godiya dai. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu leƙa ɓangaren ƙungiyar Paris Saint-Germain. A daidai wannan lokaci za ku ji cewa ƙungiyar Paris Saint-Germain da ƙungiyar Liverpool sun shiga filin daga domin suna ƙoƙarin ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wato Levi Colwill. Ƙungiyar Paris Saint-Germain dai yanzu in kuka diba, za a iya cewa tana cikin tsaka mai wuya ne, saboda ka sani na sani cewa Kylian Mbappe ya riga ya sanar da ƙungiyar cewa zai bar ƙungiyar fa, inda ake da tabbacin cewa zai iya koma ƙungiyar Real Madrid. Amma ita kuma ƙungiyar Real Madrid har yanzu ba ta fitar da wani takamaiman bayani akan zuwan Kylian Mbappe ba, duk da dai kafar yaɗa labaru kala daban-daban sun yi magana akan cewa Kylian Mbappe fa ya riga da ya yanke hukuncin cewa zai tafi ƙungiyar Real Madrid, sannan kuma wannan tabbataccen labari ne. Sannan kuma akwai wasu labaran da suke yaɗa jita-jitan cewa shi Kylian Mbappe dai ya riga ya sa kwantaragi da ƙungiyar Real Madrid. A'a, wannan ba labarin gaskiya ba ne ba. So a daidai wannan lokaci kuma za mu koma ɓangaren Levi Colwill. Levi Colwill har yanzu bai faɗi ƙungiyar da yake son komawa ba, in ma yana son barin ƙungiyar Chelsea ko baya son bari. Idan muka diba a baya, za mu tabbatar da cewa Maatsen ya riga ya bar ƙungiyar Chelsea zuwa ƙungiyar Borussia Dortmund a matsayin aro. Sannan kuma ɗan wasan baya na ƙungiyar Chelsea dai Chalobah, har yanzu shi kuma bai bar ƙungiyar ba, yana nan yana jiran tsammani a ƙungiyar, saboda yana son shi dai ya zama zakara a ƙungiyar ta Chelsea. Sannan kuma Armando Broja shi ma ya bar ƙungiyar Chelsea ya tafi zaman aro a ƙungiyar Fulham. Sannan kuma har ila yau dai a cikin ƙungiyar da ta Paris Saint-Germain, wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar tana son ɗaukar Marcus Rashford ko kuma Rafael Leao ko kuma Victor Osimhen na ƙungiyar Napoli domin maye gurbin Mbappe. Kamar yadda dai kuka sani, Mbappe ya riga ya faɗa cewa zai bar ƙungiyar ta Paris Saint-Germain. To za mu tsaya mu gani shin cikin Marcus Rashford ko Rafael Leao ko Victor Osimhen, waye zai maye gurbin Kylian Mbappe a ƙungiyar ta Paris Saint-Germain? So yanzu za mu tsallaka, za mu garzaya mu leƙa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona mu ga me ake tattaunawa a can. To a taƙaice dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ɗan wasan ta na tsakiya Fermin Lopez, shi fa har yanzu yana cikin kila wakala ne a ƙungiyar. Sannan kuma wasu rahotanni sun bayyana cewa ɗan wasan yana tunanin zai iya barin ƙungiyar, saboda idan aka diba ɗan wasan shekarunsa 20 ne kacal, amma kuma tun bayan da aka juya wannan season, tun bayan da season ya juya, kwata-kwata Xavi Hernandez baya yi da Fermin Lopez. Sannan kuma in muka diba a gaskiyar zance shine ƙungiyar Barcelona tana da buƙatar irin ɗan wasa Fermin Lopez a ƙungiyarta, saboda idan muka diba gabaki ɗaya rankatakaf 'yan wasan tsakiyar ƙungiyar, ba wanda yake jaraba cewa bari ya yi shot daga wajen 18. Barcelona dai kowa ya san ƙwallon su tiki taka ce. To shi kuma Fermin Lopez an sani cewa yana jaraba kafansa saboda yana da shot mai kyau kuma yana da accuracy, saboda yana cin balabale daga outside 18, kowa ya sani. To za mu tsaya mu gani shi ma Fermin Lopez ɗin, shin zai ci gaba da haƙuri a ƙungiyar ta Barcelona ko zai bar ƙungiyar ta Barcelona? Sannan kuma wani rahoto ne daga ƙungiyar ta Barcelona ya bayyana cewa Xavi Hernandez, kocin Barcelona, ya sanar cewa a wannan ƙarshen kakar wasannin zai bar ƙungiyar. So har yanzu Barcelona da tana cikin kasuwa domin neman kocin da zai maye gurbin shi dai Xavi Hernandez ɗin. Sannan kuma tsohon ɗan wasan ƙungiyar Barcelona, sannan tsohon ɗan wasan ƙungiyar Arsenal, wato Henry, ɗan wasan nan dai tsohon ɗan wasan ƙasar Faransa nake magana akai, ya sanar cewa shi fa Xavi Hernandez za a iya haɗa shi da Pep Guardiola in dai aka zo wurin ɓangaren experience na ɓangaren horaswa ne. Abin da Henry ya faɗa kenan, ya ce Xavi babban koci ne, sannan kuma Xavi ya taimake shi sosai a rayuwarsa ta fagen ƙwallon ƙafa. So ina da tabbacin cewa Henry ya yi wannan magana ne ba tare da ya ɗiba abun da kaje ka dawo, sabida ni dai ban sani ba, amma ba zai yiwu ba dai a haɗa Xavi Hernandez da Pep Guardiola. Sannan kuma za mu yi tsalle yanzu mu.
Mu tafi dai akan ɗan wasan tsakiyar Barcelona, Frenkie de Jong. Idan muka diba yanzu abubuwan da suke faruwa akan De Jong da Barcelona, Barcelona ta yi ma ɗan wasan ta ya ƙara mata contract wata 3 kenan da ya gabata, amma har yanzu ɗan wasan da bai ƙara kwantaragi ba. To idan muka tuna a baya, za mu ga cewa ƙungiyar Manchester United ta so ta ɗauki Frenkie de Jong, amma ƙungiyar Barcelona ta ƙi ta siyan mata shi. Shi da kansa ɗan wasan ya fito a media ya bayyana cewa baya son barin ƙungiyar Barcelona. Sannan kuma a gasar Premier League dai, ƙungiyar Chelsea da ƙungiyar Manchester City sun kasance suna neman Frenkie de Jong. Sannan kuma idan ba za mu manta ba, a shekarar 2019 ƙungiyar Manchester City ta so ta ɗauki Frenkie de Jong, amma Frenkie de Jong ya ƙi yarda ya je ƙungiyar ta Manchester City. To yanzu za mu jira ne mu gani, shin shi ma Frenkie de Jong zai bar ƙungiyar ta Barcelona zuwa ƙungiyar Manchester City ko Manchester United ko Chelsea ko wata ƙungiya daban, ko a'a zai ci gaba da zama a ƙungiyar ne ta Barcelona, duk da ƙungiyar ta yi masa tayin ya ƙara mata contract, ya ƙi ya ƙara mata contract. To yanzu za mu tsalle mu faɗa kuma ɓangaren ƙungiyar Bayern Munich. Idan muka diba yanzu a baya bayan nan, ƙungiyar Bayern Munich ba ta a cikin ganiyar ta mai kyau, saboda in muka diba a wasanni uku da ta buga na baya bayan nan, ta yi rashin nasara. Idan muka diba, ta yi rashin nasara a hannun ƙungiyar Bayer Leverkusen da ci 3-0. Sannan kuma ta zo a gasar Champions League, wato kofin zakarun Turai, ta sake rashin nasara a hannun Lazio. Sannan kuma ta zo a kofin gida, wato Bundesliga, ta ƙara yin rashin nasara a hannun ƙungiyar Bochum da ci 3-2. Ta yi rashin nasara da ci ɗaya mai ban haushi a hannun ƙungiyar Lazio. So idan muka diba muka ga wannan yanayin da ƙungiyar Bayern Munich take ciki ya munana sosai, saboda yanzu ƙungiyar Bayer Leverkusen ita ce ke jan ragamar gasar ta Bundesliga, kuma ƙungiyar Bayern Munich ta yi shekara ɗaya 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 har shekara 12 tana lashe wannan gasar ta Bundesliga. Amma kuma akwai alamun cewa a bana fa ƙungiyar Bayer Leverkusen za ta ba ƙungiyar Bayern Munich mamaki kenan. Ma'ana ƙungiyar Bayern Munich bata isa ta lashe wannan kofi na karo na 13 kenan a jere ba, amma ban tabbatar da hakan ba. Za mu bari mu gani zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana, idan Bayern Munich za ta iya gyara matsalolinta, to kila kila wataƙila ta iya lashe gasar, duk da dai har yanzu duk season ɗin nan ba a doke ƙungiyar Bayer Leverkusen ba. Sannan dai ƙungiyar ta Bayern Munich ta sanar da cewa za ta sallami mai horar da 'yan wasanta, wato Thomas Tuchel, idan har wannan kakar wasannin ta ƙare ba tare da kocin ya samu nasarar lashe wani kofi ba. Sannan kuma ɗan wasa na ƙungiyar Bayern Munich da Harry Kane ya bayyana takaicinsa da rashin jin daɗinsa na koma ƙungiyar da ɗan wasan, duk da ya kasance yana nuna hazaƙa a ƙungiyar ta Bayern Munich. Amma kuma wani abu da mai kallo baka sani ba, ko ka sani zan ƙara sanar da kai, shine tun da Harry Kane yake buga rayuwar ƙwallon ƙafarsa bai taɓa lashe wani kofi ba. Wasu magoya bayan ƙwallon ƙafa suna tunanin cewa wannan dai abin ne yake bin Harry Kane a ƙungiyar ta Bayern Munich na cewa bai taɓa lashe kofi ba. So har ila yau ana tunanin saboda wannan dai tarihin da yake da shi, wannan record ɗin shi ne yake kawo ma ƙungiyar Bayern Munich koma baya. Amma kuma in kuka lura cewa Harry Kane ya zura ƙwallaye sama da 20 a ƙungiyar ta Bayern Munich, saboda shi ne ma wanda ya fi zura ƙwallaye a raga a gasar ta Bundesliga. To za mu tsaya mu gani, shin ƙungiyar Bayern Munich za ta sallami ɗan wasan nata, ma'ana ta bashi daman barin ƙungiyar, saboda an ce ƙungiyar Chelsea ma tana neman shi kuma za ta yi maraba da shi idan ya koma ƙungiyar. Sannan kuma za mu jira mu gani, shin ƙungiyar ta Bayern Munich za ta kori kocin nata, wato Thomas Tuchel, idan har bai gyara kurakuran da ƙungiyar tasa take yi ba na rashin nuna hazaƙa da ƙungiyar take yi. Sannan kuma za mu tsaya mu gani kafin kakar wasanni ta bana ta ƙare, shin ƙungiyar ta Bayern Munich za ta ci gaba da nuna hazaƙa ko ba za ta ci gaba da nunawa ba. To yanzu kuma za mu tsallaka mu tafi ɓangaren ƙungiyar Real Madrid. A daidai wannan lokaci fa a ƙungiyar Real Madrid ana tattauna abubuwa sosai. Ko riga kun sani cewa Mbappe fa ya yanke shawara cewa zai koma ƙungiyar. To batun wannan kuma, yanzu kuma Real Madrid ta bayyana cewa tana buƙatar Toni Kroos ya ƙara mata contract. Toni Kroos dai kowa ya sani cewa fitaccen ɗan wasa ne na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ɗan asalin ƙasar Jamus, kuma ya kasance yana matuƙar nuna hazaƙa saboda yana ɗaya daga cikin 'yan wasan tsakiya na ƙwallon ƙafa da babu kamar su yanzu a duniya. Toni Kroos dai gabaki ɗaya wannan kakar ya zura ƙwallo ɗaya, sannan kuma ya taimaka an zura ƙwallo bakwai a raga.
To, za mu jira mu gani, shin Toni Kroos zai ƙara ma ƙungiyar ta Real Madrid contract, ko shin zai yi ritaya daga buga ƙwallon ƙafa? Saboda shi ma wasu ƙungiyoyi a gasar Saudi Pro League sun bayyana cewa suna son ɗaukar sa, amma har yanzu ɗan wasan bai yanke hukunci idan zai koma gasar ta Saudi Pro League ba. So shi ma Toni Kroos dai ta ɓangaren sa, za mu jira mu gani me zai ji ya dawo, shin zai ƙara ma Real Madrid contract ko kuma ba zai ƙara ba? Shin zai bar ƙungiyar ta Real Madrid ne ya koma gasar Saudi Pro League, ko kuma a Real Madrid din zai yi ritaya kamar yadda a baya ya sha faɗa cewa zai aje ƙwallonsa a ƙungiyar Real Madrid? Sannan kuma ɗan wasan ƙungiyar Real Madrid da Antonio Rudiger, an masa wata tambaya game da ya zaɓi ɗaya tsakanin Erling Haaland da kuma Kylian Mbappe, inda ɗan wasan ya bayyana cewa wannan tambayar da aka masa mai tsaurin gaske ce, sannan kuma ba zai yiwu ya ba da ansanta kai tsaye ba. Amma kuma ɗan wasan ya yi jarumta, ya dage, ya ba da ansa, inda ya ce shi a ta ɓangaren sa zai ɗauki Kylian Mbappe ne akan Erling Haaland. Sannan kuma a dai Real Madrid ɗin, in muka diba, akwai wani labari wanda yake tahowa a yau ranar Juma'a game da ɗan wasa Jude Bellingham, inda jaridar Mundo Deportivo ta bayyana cewa Jude Bellingham zai dawo taka leda ne a ranar 2 ga watan Maris. Dan wasan da ya samu rauni ne a wasan da Real Madrid ta doke ƙungiyar Girona da ci 3-0, kuma a wasan Jude Bellingham ya zura kwallaye biyu. Kuma Jude Bellingham ne shine dan wasan da ya fi zura ƙwallo a gasar La Liga, sannan kuma shine dan wasan da ya fi zura ƙwallo a ƙungiyar ta Real Madrid a kakar wasanni ta bana. Dan wasan da a baya an ce zai yi jinya ta akalla sati 3 ne, amma kuma yanzu abin ya ba da mamaki saboda dan wasan yana samun lafiya akai-akai yadda ba a yi tsammani ba. Kuma akwai tabbacin cewa dan wasan zai iya kasance a wasan da Real Madrid za ta buga da ƙungiyar Valencia, wata ko a ranar 2 ga watan Maris kenan. Sannan kuma a dai ƙungiyar ta Real Madrid, za mu yi tsalle, za mu diba wani rahoto da yake cewa ƙungiyar Real Madrid ta bayyana rigar da Kylian Mbappe zai sanya. So idan muka diba, za mu ga cewa rahoton da ya bayyana cewa ƙungiyar ta Real Madrid ta bayyana cewa Kylian Mbappe zai sanya riga mai lamba 10. Idan muka diba yanzu, za mu ga wannan rigar mai lamba 10 dai manyan 'yan wasa ne waɗanda suka zo ƙungiyar Real Madrid suke sata. In muka tuna, za mu ga cewa irin su Robinho, su Luis Figo, su James, su Ozil, su Sneijder, duk sun saka wannan rigar dai mai lamba 10. To yanzu wannan rigar kuma tana hannun Luka Modric ne, sannan kuma Luka Modric har yanzu yana matsayin dan wasan ƙungiyar Real Madrid, amma kuma akwai wata riga na a ƙungiyar Real Madrid tun da mai rigar ya bari har yanzu ba a ba wani ita ba. Wato ko tun da Karim Benzema ya tafi, har yanzu ba a ba wani rigansa ba, wato mai lamba 9. Duk da cewa ƙungiyar Real Madrid ta ɗauki Joselu aro daga ƙungiyar Espanyol, amma ba ta bashi wannan rigar ba. Amma wasu rahotannin suna cewa ɗan wasan da ƙungiyar Real Madrid ta ɗauka daga ƙungiyar Palmeiras, wato Endrick, shine zai sanya wannan riga mai lamba 9. To yanzu za mu tsaya mu gani, shin shi ma Kylian Mbappe zai samu wannan rigar mai lamba 10 ne, ko kuma zai samu wannan rigar mai lamba 9 ne? Idan muka diba a ƙungiyar Paris Saint-Germain dai, Kylian Mbappe yana goya riga mai lamba 7, amma kuma a ƙungiyar Real Madrid wannan rigar mai lamba 7 tana bayan Vinicius Junior. Sannan kuma idan muka diba wani labari da yake bayyana cewa ƙungiyar Real Madrid ta ce za ta siyar da Rodrigo idan har Kylian Mbappe ya zo. To a taƙaice wannan labarin baya da tushe gaskiya, amma dai akwai gidan jaridun da suka baza wannan labarin na cewa idan ƙungiyar Real Madrid ta tabbatar da cewa Kylian Mbappe ya sa mata hannu, za ta siyar da Rodrigo. Gaskiya wannan labarin bai inganta ba. Har ila yau dai a ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa dai ta Real Madrid, wasan da ƙungiyar ta siyarwa ƙungiyar Inter Milan a can lokacin baya kafin daga baya koma ƙungiyar Paris Saint-Germain, wato Hakimi kenan, yana son dawowa ƙungiyar ta Real Madrid saboda Kylian Mbappe da yanke shawarar cewa zai koma ƙungiyar ta Real Madrid. Idan muka yi diba na tsanaki cewa za mu ga cewa Hakimi da Kylian Mbappe sun kasance suna buga ƙwallo a ƙungiyar ta Paris Saint-Germain, sannan kuma sun kasance abokai ne a ƙungiyar ta Paris Saint-Germain. To shi ya saka yanzu shi ma kansa Hakimi yake tunanin dawowa ƙungiyar ta Real Madrid. To 'yan Real Madrid, gare ku, shin kuna da buƙatar dawowar Hakimi ko ba kwa da buƙatar shi? Saboda akwai Dani Carvajal, sannan kuma akwai Lucas Vazquez, duk suna iya taka leda a ɓangaren ɗan wasan lamba 2. Sannan kuma akwai Nacho Fernandez, shi ma yana iya buga ƙwallo a wannan lambar. Sannan kuma Federico Valverde shi ma yana buga wasa a wannan lambar dai. To yanzu za mu jira mu gani, shin burin da Hakimi yake da shi na dawowa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, shin zai samu karɓuwa ko ba zai samu karɓuwa ba? Wannan kenan daga ƙungiyar ta Real Madrid. Sannan kuma za mu tsalle, za mu tafi ƙungiyar Manchester United. Idan muka diba ƙungiyar Manchester United, akwai abubuwan da suke faruwa yanzu, saboda ƙungiyar ta Manchester United ta sa dan wasanta a kasuwa, wato Antony. Sannan kuma abun ban mamaki, ta ce duk ƙungiyar da take son ɗaukar ɗan wasan za ta biya euro miliyan 50 ne kawai. A baya dai ƙungiyar ta biya euro ɗaya har euro 95 domin ɗaukar Antony daga ƙungiyar Ajax, amma kuma yanzu ƙungiyar tana buƙatar fitar da shi daga ƙungiyar ta saboda rankatakaf a wannan season ɗin Antony ya ci ƙwallo ɗaya ne kacal a gasar Carabao Cup da ya buga, amma a gasar Premier League ko gasar zakarun Turai ɗan wasan kwata-kwata bai zura ƙwallo a raga ba. Sannan kuma wani rahoton kuma ya bayyana cewa dai kocin ƙungiyar Bayern Munich, wato Thomas Tuchel, yana son ya zama mai horar da ƙungiyar ta Manchester United. To mai saurare, iya labaran namu da muke tafe da su kenan. Ku kasance tashar Kundin Wasanni TV ta hanyar danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Sannan kuma ina dai ƙara miƙa godiya ta ga Malam, ko in ce Injiniya Ibrahim Alareni, sannan kuma ina miƙa godiya ta ga Sayyadi Malam Muhammadu Badamasi. Ina godiya sosai.
Wilshere looking for Ozil, central position. He's got Ramsey there as well inside the box. Aaron Ramsey, right hand side, looks to chip it towards Welbeck. He's confident it clears only as far as Wilshere. Might fall for Alexis!